Hamas ta ƙaryata rahoton da ƙasar Amurka ta fitar na satar kayayyakin agaji, inda ƙungiyar ta bayyana cewa wannan tsagwaron ƙarya ce kaɗai tare da yunƙurin cusa ƙiyayya. Wannan rahoto ya ta'allaka ne akan sabon martanin da ƙungiyar Hamas ta fitar biyo bayan zarginta da satar kayayyakin agaji wanda US Central Command ta zargi ƙungiyar. Ba don goyon baya ko adawa da wata ƙungiya ko ƙasa ba, illa dai face bayyana rahotannin da suka fito da kafafen watsa labarai irin su Al Jazeera, Reuters da kuma kafar AP. Ƙungiyar Hamas ta yi mummunan martani ga rundunar sojin ƙasar Amurka CENTCOM, wadda ta zargi ƙungiyar da karkatar da wata motar kayan agaji wacce ta shiga zirin Gaza. A cikin wata sanarwa wadda ƙungiyar Hamas ta wallafa a cikin zirin Gaza, ta bayyana cewa zargin da CENTCOM ta yi akan satar kayayyakin agaji daga ƙungiyar Hamas ba kuma ba ne face ƙarya da ƙalan shari domin ganin cewa ta ɓata wa ƙungiyar ta Hamas suna a idanun duniya da ƙasashe. Hamas ta bayyana cewa motar agajin da ake magana a kanta ta shiga cikin zirin Gaza ne ƙarƙashin kulawar hukumomin agaji, inda ta bayyana cewa ƙungiyar Hamas bata sa hannu ko kuma taimakawa gurin rarraba kayan agajin zuwa ga jama'a ba. Sanarwar ta ƙara da cewa muna tabbatar da cewa dukkanin kayayyakin agaji da ke shiga cikin zirin Gaza ana gabatar da rabansu ne ƙarƙashin hukumomi na bayar da agaji, babu sanya hannu na dakarun soja. Rundunar dakarun sojin ta ƙasar Amurka dai ta bayyana cewa ta samu rahotannin satar kayayyakin agaji a cikin waɗansu unguwanni da yankuna na zirin Gaza. Rundunar ta bayyana cewa mun samu rahoton looting of humanitarian element daga wajen wata runduna wadda ta karkatar da motar a lokacin ta shiga cikin zirin Gaza. Sai dai har zuwa wannan lokaci rundunar ta dakarun sojin ƙasar Amurka bata ba da cikakkun hujjoji ko kuma evidence na bidiyoyi akan lokacin satar ba. Masu nazari da lura da al'amura sun bayyana cewa wannan yamutsi fa zai ƙara tsakanin Amurka da Hamas zai ƙara dagula yanayin jin kai a cikin yankunan na zirin Gaza a lokacin da ake fatan cewa a ɗan samu kwanciyar hankali domin rarraba kayayyakin agaji. Inda aka bayyana cewa dubban fararen hula na fama da yanayin ta'azzarar al'amarin jin kai da fama da yunwa a cikin sassan na zirin Gaza. Sai dai a halin yanzu an bayyana cewa ƙungiyoyin agaji irin su UNRWA da Red Crescent sun bayyana cewa suna fuskantar ta'azzarar raba kayayyakin jin kai a cikin yankunan na zirin Gaza. Amma har ka wannan lokaci waɗannan ƙungiyoyi sun bayyana cewa ba samu rahoton satar kayayyakin jin kai ba, duk da kasancewar su ne masu sanya idanu a gurin gabatar da waɗannan kayayyakin tallafi kamar yadda ƙasar Amurka take gabatar da wannan zargi nata. Abun lura, wannan rahoto ya mai da hankali ne gurin abubuwan da suke wakana tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka ta CENTCOM a biyo bayan ƙarfin zargin da suke ƙungiyar ta Hamas akan satar kayayyakin agaji. Ba domin goyon baya ko adawa da wata ƙungiya ko ƙasa ba, illa dai yunƙurin bayyana sahihan bayanai wanda suka zo a cikin kafafen watsa labarai irin su Al Jazeera, AP da kuma Reuters don tabbatar da halin da ake ciki a martani tsakanin Hamas da kuma rundunar dakarun sojin ƙasar Amurka ta CENTCOM.